Wannan shine sati da za mu ce mun dawo karatu zuwa ga littafi. Amma kafin nan akwai tambayan da wani ya yi da ya buƙaci dan Allah ya ansa masa a cikin karatu. Ina dab da fara karatun nan sai na ga tambayan ta shigo ta WhatsApp. Ya ce assalam. Da farko da ya kamata a cika sallama kai assalamu alaikum warahmatullah ko yadda manzo Allah ya karantar. Ya ce assalam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, amin ya hayya ya qayyum. Sai ce malam dan Allah ina son ka faɗa mini gaskiya akan abin da mu 'yan ɗariƙa muke yi game da begen annabi sallallahu alaihi wasallama. Shin haramun ne ko halas ne? Idan haramun ne, kuma me ya mai da shi haram? Ni ɗan ɗariƙa ne amma ina sauraron ku, sunana Bashir Abubakar, na gode. A amsa mini ko a cikin karatu zan ji. To kun ji tambaya tana da muhimmanci ko? Yawa. To, na ji mai yiwuwa shi wannan mai tambaya yana ji yana bibiyan karatunmu a kodayaushe. Yana yawan jin abubuwan da muke magana game da tun da kan matsalan wannan abubuwan da ya faru, tun da abin da ya kawo rikicin nan waƙa ce da wani ya je ya yi, yana cewa dai baka bayan annabi ko? To shine sai na yi magana, na yi maganganu na ji cikin watan Ramadana game da bege da galiban wasu suke wajen yaban manzon Allah, wanda ta hanyoyin ne ake samun barna da yawa. To amsa dai gare shi a gurguje. Na farko, bege ba haramun ba ne zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba haramun ba ne, sai dai abubuwan da za su shigo suke haramtawa. Amma asalinsa akan samu a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani ya masa waƙe ta hanyar mayar da martani zuwa ga makiyama. Kamar ɗaya daga cikin mawaƙan manzo Allah akwai Hassan bin Sabit, mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To duk wani bege da za a yi ta bisa tsarin sunna ta fuskan kiyaye ladabi ga annabi sallallahu alaihi wasallam da haƙoƙinsa, ta fuskan tsayawa ba tare da ka ƙasƙanta darajar manzon Allah ba, ba tare da kuma ka ɗauki darajar Allah ka ba wa annabi ba. Wannan ita ce sharadi na ɗaya, biyu kenan ko? Sai na uku ya zama da cewa babu kaɗe-kaɗe ta Yahudu da Nasara a ciki. Domin annabi ya ce wannan kaɗe-kaɗen da ake yi yana daga cikin mazamir na shaitan, wato kayan alatu ne na shaitan. To saboda haka duk kaɗe-kaɗen da za a yi ƙasƙantar da darajar manzo Allah, ko a ɗauko daraja ta Allah a bawa annabi sallallahu alaihi wasallam, ko a ɗauko kaɗe-kaɗe ta Yahudu da Nasara a raka yaban annabi, to wannan ko begen haramun ne. To sai in tambaye ka, wani bege ne a cikin wa'inda su suke yi din wanda ya kuɓuta daga abin da nake faɗa, wanne ne? Za a ga babu. Eh, ko kuwa fadan bege ma cewa yayi basirar waƙa da ya ta nema lokaci bayan lokaci, ana cewa wannan ba lokacin da ya fara waƙa bai samu karbuwa ba. Ya ce dalilin samuwan karbuwansa har waƙarsa ta yada a duniya ake jinjina ma waƙoƙinsa. Ya ce zuwa ya faɗi ya sujuda gaban hoton Shehu Ibrahim Nyass, ya roƙe shi. Wannan da kanshi yake jawabi, ba wai magana ba, wai labari ake ba, a'a, da kanshi yake jawabi a sanda ake hira da shi. Ya je ya faɗi yawa hoton Shehu Ibrahim Inyass, ya roƙe shi, ya ba shi fasaha. Kaga tun daga wajen ma an samu matsala. Kuma akwai waƙoƙin da yake in yana yin ta duk inda yake manzon Allah sai ya zo wajen. To da yawa daga cikin mawaƙansu mushrikai ne, da yawa abin da ba sa so su ji an ke da yawa. So saboda haka irin wa'innan waƙoƙin su muke yaƙa. Amma waƙoƙi wanda za a yabi manzo Allah tare da girmama shi da ba shi haƙƙinsa yadda ya kamata, wannan ba laifi ba ne. Ga sanan muna da manyan mawaƙa a duniya ma, Wanda suke yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa tsari mai kyau, ga Sheikh, ɗaya daga cikin manyan malamai, hafizi, makaranci Alkur'ani, a meye sunansa? Eh, ku tuna min sunansa mana. Eh, Al-Afasi. Shi yayi waƙar Laysal Garibu Garibu Sha wal Yamani. Shi yayi waƙar Mustafa Mustafa, yayi ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki. Akwai waƙoƙi da yawa da yayi wajen yaban manzo Allah, duk da shi ma ba a rasa kurakurai irin nasa ba. An fahimci abin da kyau? To irin wa'innan waƙoƙin da za a yi shi a kiyaye haƙƙin manzo Allah, a kiyaye haƙƙin Allah, kuma ba tare da an sa kaɗe-kaɗe da wake-wake ba, ba a ganin laifi a cikinsa. Tun daga baitoci na nuna aka yi wa manzo Allah da bila adadin. Fazazi ya yaba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yabo mai yawa. Allah ka ji ya kawo baitoci: mala'ikatul rahmani qalat bi fadlihi wa hannat kama hanna al muhibbu li waslihi, afi rusuli man bil Hashimi yushabbahu, rasulun karimun ma asaqatu rabbahu. Ga Abdullahi Gwandu, Balaraban Yamma, cikin littafin Tazinu da ka duba cikin yadda ya bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: bihamdillahi abda'u ma aqulu ala ni'amin alaina la tazuru, ala khairil wara salawatu rabbi shafi'il khalqi izhalatu hubulu, rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgamu summa hum shuhulu, hum qada'u ru'usal kufri qat'an bi asyafin taqulu laha rasul. Yabo ne yau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sa. Kaje karanta adab, kaje ka duba waƙoƙin da Hassan bin Sabit yau manzo Allah da sahabbansa. To duk wanda zai waƙa yana buƙata ya yabi manzo Allah, ya waƙan begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai buƙata ya zama yana da ilimi, na biyu ya zama yana da aqida, na uku ya zama to ya san waye ma manzo Allah, ya san waye yake yabo. Amma ka je ka duba kowa yau, wani kawai sai zo ya gama kawai waƙa, ya gama rawan banjo ɗinsa, kawai sai zo shi mawaƙin manzo Allah ne. Wata ta gama yawon karuwancinta, kawai sai ta zo ita sayyada ci, ta zo ta zama mawaƙiyar manzo Allah. Ha kawai ake wa yabon manzo Allah, ta waƙe manzo Allah. Ha kawai sai jahilai su zo su kama waƙe manzo Allah. To gaskiya begen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam asali ya halatta a yabi annabi, a yaɗa falalansa a duniya, amma barin abubuwan da zai kuma kawo wajen taɓa alfarman manzo Allah ko kuma wajen ɗaukaka annabi zuwa ga wani abu, kamar yadda mai Alburda ya ta yi. Shi kuma cikinsa akwai abubuwa ta abubuwa da yawa sai a hankali. Shi mai abu da ai kwashe-kwashe ya ta yi, kwashe-kwashe ya ta yi. In ka je ka duba yadda yake ɗaukan matsayin Allah ma yake ba manzo Allah, sai ka yi mamaki. Akan wannan sai ka ga mutane suna ta rigima. Alburda na haka muka zauna a zaure muka yi ta min gila mai ila gila, muka zauna a zaure sai ka yi shi. Wasu haddace ta suka yi saboda bala'i yadda suka ɗauke ta ma fa Alkur'ani muhimmanci a wajensu. Amma akwai guraren da za ka kuma tabbas ya yi wanzu Allah yabo mai kyau. To a wannan baban daban kenan. Saboda haka mai wannan maganar amsa ce zuwa gare shi. Kuma alhamdulillah na ji daɗi da ya representing ɗin maganarsa cikin ladabi. Ka san wasu akwai masu hauka da yawa. Yanzu kaga shi ya ce ɗan dariƙa ne, inda yan dariƙu haka suke, ai da za ka fahimtar gaskiya, sai mu ta fahimtar juna. Amma wasu in ban da zagi da cin mutunci ba abin da suka iya. Amma kaga shi ya tsaya ya fahimci abin. Allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana kenan. To saboda haka wannan shine mawaƙan da yan Tijjaniya da yawa suna kan kuskure wajen yaban manzo Allah, suna kan kuskure. Akwai buƙatar su san waye annabi, su kuma daina haɗa annabi da wani wajen yabo, don ba wanda ya daidai da manzo Allah. Ku daina ɗauko shehunnan ku kuna haɗa su da manzo Allah wajen yabo, ba su da alaƙa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce amsar. Allah ta'ala ya ba mu, ya sa wannan saƙon ya je maka, ya sa kuma ka fahimci abin, ya sa kuma wannan shine zama sanadiyya na fahimtar sunna a gare ka. Wallahu a'lam. Wa alaikum salam.
Malam, ina da wani wato abubuwan yana da yawa gaskiya, domin ba wai kawai waƙe ba ma, akwai abubuwa da yawa da suke yi wanda in ka ji shi ba daɗi. Domin akwai wani abokina Shi ɗan ɗariƙa ne sosai. Ko lokacin da ya taɓa gaya min, ya ce idan ina so ko wata addu'a da suke sayarwa, idan ka samu wannan Eh, laƙani ne ana sayarwa, dan abun nasu ya nisa har suna da kamar WhatsApp haka wanda suna sayarwa.
Laƙani kenan za a ba.
Ya ce wannan addu'ar shi ne malamin su ya gaya musu cewa idan ka tashi da tsakiyar dare ka fara wannan addu'a, can kana cikin addu'an, kana cikin addu'an, za ka fara jin wani ƙanshi.
Yawa.
So wani ƙanshi zai dinga zuwa maka.
Daga nan sai wani shedani.
Sai ga wani haske. To wannan ne ƙanshin da hasken, to annabi ne zai zo ya zauna da kai, yi addu'an tare. Duk kuma buƙatar da kake da shi, ba wai ka raba Allah ba kenan za ka duk wata buƙatar da kake da shi a wajen za ka Kafin safiya buƙatar ka zai.
Za ka jefa mai shi.
Idan har yana ce mun ko na ce mishi ni ban yarda da wannan ba. Saboda haka ma ya bar maganar wani za a har zan zai sayar mu zai siyo mun. So abubuwan yana da yawa.
Allah ya kiyaye. Hanyar ciwa-ciwa game da wannan yana da yawa. Za a zo a ce za a baka wuridi ka karɓa, amma siya za ka yi. Kuma wai wuridin ta yin kuɗi ne, me yasa shi bai kuɗin ba? Ko kai ka fi shi bukatan kuɗin ne, ko shi bai bukatan kuɗin, kuma siya za ka yi. A to me za ka yi da kuɗi na tunda wuridi ne na yin kuɗi?
Duk addu'o'in su na sayarwa.
Allah ya kiyaye. Ai malam mun buɗe ƙofar tambaya ba, karatu za mu tafi. A'a, ba buɗe ba. Wannan koya dan tsayar da ni ne. Duk mai tambaya bari sai ƙarshen karatu. Sai mun fara karatu yau ko ba. Allah ya kusa kuke ku dakatar da mu daga karatun nan. Alhaji Isa ta gefe na ta wurin da ya musu. Yayi mu dai zuwa jama'a.